Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu ya kare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Zama ya yi kan ɗaya daga cikin kujerun falon, yana mai bin ko'ina da kallo, ga wani sihirtaccen ƙamshi na tashi jikin gidan, kamar ba za ta sauko ba haka take ji, don ita kunya take ta fita ya ganta da kayan jikinta, sai kawai ta tsinci kanta da jin kunyarsa. Ƙarfin hali ta yi irin na ɓarawo, ta yi shahada ta fice daga cikin ɗakin bayan ta ajiye littafin. Kai tsaye ɗakinsa ta wuce ta shiga bayi ta haɗa masa ruwan wanka kamar yadda Saudat ta umarce ta. Yana zaune kamar wanda aka tsikare shi ya miƙe zuwa ɗakin nasa, yana shiga tana fitowa daga bayi tana mai yarfe hannayenta. Kallonta yake tun daga sama har ƙasa, ji ta yi kamar ana kallonta, hakan ya saka ta bin inda take zargi da kallon. Tsaye yake ya harɗe hannayensa biyu kan kafaɗan ƙirjinsa yana mai binta da kallo. Gefen shi ta raɓa da ɗan sauri za ta wuce, lumshe idanuwansa ya yi yana mai hura hanci tare da shaƙar ƙamshin da ke tattare da ita. Dab da za ta tafi ya saka hannunsa ɗaya ya fisgo ta ta faɗo kan jikinsa. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi amma ta kasa, shi kuwa sai faman shinshinarta yake yi yana mai sake buɗe ƙofofin hancinsa yana shaƙar ƙamshin da ke jikinta. Da ƙyar ta fisge jikinta tana mai furta, "Akwai ruwan wanka a ciki." Ta yi saurin buɗe ƙofar ɗakin ta fice. Sai lokacin da ya dawo cikin hayyacinsa daga duniyar da ya lula. Tsaki ya ja yana mai ƙarasawa ciki. Ya ajiye agogon hannunsa da hularsa bayan ya cire takalmin ƙafarsa ya wuce bayin. Ƙamshin da ke tashi ciki ya hana shi fitowa da ya yi niyya, bai san lokacin da ya saki wani ƙayataccen numfashi mai jin wata iriyar annashuwa na ratsa duka sassan jikinsa. Ya jima a ciki yana mai facal-facal wankansa son ransa. Ramlat kuwa tana ƙarasawa ɗaki ta faɗa kan gado tana mai lumshe idanuwa gami da sakin ajiyar zuciya. "Kai, anya kuwa zan iya?" Ta tambayi kanta. "Me zai hana ki, Ramlat? Wannan auren fa farin cikin iyayenki ne, muradinsu ne. Ba abin da zai gagare ki muddin kina tare da Allah. Ki cire kunya ki natsu. Shi fa mijinki ne, ki masa duk abin da zai saka shi cikin farin ciki." Wani sashi na cikin zuciyarta ke ayyana mata hakan. Miƙewa ta yi da sauri ta sake gyara jikinta sannan ta fice daga ɗakin. Kai tsaye wajen cin abinci ta nufa ta hau tattara kayan abinci zuwa ɗakinsa. Sai da ta kammala kai masa komai sannan ta koma nata ɗakin tana mai faɗa da addu'a Allah ya sa ya ci abincin. Shi kam sai da ya kammala shirinsa kana ya fito. Turus ya yi yana mai bin kayan abincin da kallo. Ƙarasawa ya yi ya soma buɗe kwanukan, ƙamshin abincin ya karaɗe hancinsa, bai shirya wa ci ba amma sai ya tsinci kansa da son ci. Nan ya hau zubawa ya soma ci yana tsina baki. Abin da bai fi mintuna ba sai ga Mamman ya gyara zama yana mai ɗurawa cikinsa abincin. Sanda Saudat ta koma gida ba ƙaramin tambaya ta sha wajen Ammi ba akan lafiya Ramlat, ita kam murmushi kawai ta yi tana mai tabbatarwa da Ammi komai lafiya. Ammi ta sauke ajiyar zuciya tana mai furta, "Ubangiji ya haɗa kawunansu, ina son Jummar ɗiyata."
Saudat ta ƙyalƙyale da dariya kafin ta ce, "Ammi, to ki kira ta mana." "A'a, ƙyale ni, babanku ya hana, wai zan takura musu." Ammi ta ce, "To ai sai kawai ki haƙura Ammi," ta faɗa tana mai gimtse dariyarta tare da hayewa sama abinta. Ammi ta ce, "Ja'ira, za ki dawo ki same ni ne?" Ta shige ɗaki cikin zuciyarta cike fal da tunanin sahibarta. Saudat na shiga ɗaki ta zaro wayarta ta soma latsa lambar Ramlat. Bugu ɗaya ta ɗaga tana sauke ajiyar numfashi. "Malama, me ya faru?" Saudat ta watso mata tambaya. "Babu komai, amma ni dai na kasa Yaya Saudat." Sai da ta ja tsaki kafin ta ce, "Kina nufin ki ce min babu abin da kika aikata cikin abubuwan da na gindaya miki?" "A'a Yaya Saudat, ba haka nake nufi ba. Na kasa zuwa tarbarsa wallahi, kunya nake ji. Na dai kai masa abinci na baro shi a ɗaki can ya ƙarasa." Ramlat, Saudat ta faɗa da wata iriyar murya har sai da Ramlat ɗin ta ɗan tsorata. "Na rantse zan fita daga sabgoginki, ki yi abin da zuciyarki kike so, amma ki sani duk sanda kika kaso aurenki kika fito sunanki bazawara, ragowar kwantai." Tana ida faɗa ta katse kiran ranta a mugun ɓace. Sosai jikin Ramlat ya yi sanyi, tabbas ta san abin da take gaya mata gaskiya ne. To amma ita yaya za ta yi? Tana matuƙar jin kunyarsa fiye da zato. Ba za ta iya aikata abin da ta saka ta ba, amma ba ta son fushin yayanta duk da fitinar da take addabarsu da ita. A hankali ta soma danna lambar yayarta, sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ɗaga. "Ki yi haƙuri yayata, zan aikata duk abin da kika ce don farin cikinku kawai, ke da iyayena. Zan yi saboda soyayyar Ammi cikin ƙahon zuciyata," ta ƙarasa cike da sakin marayan kuka. "To menene na kukan? Ki tashi ki shirya kamar yadda na ce miki, kada ki tsallake ko da da silin kara ɗaya ne. Ki yi haƙuri, hakan shi ne daidai ‘yar uwa, ba zan taɓa cutar da ke ba. Don Allah kada ki saɓa wa umarnina." "Zan yi yayata, zan yi saboda farin cikinki," ta ƙarasa da kashe wayar tana mai cusa kanta cikin cinyoyinta. A hankali ta miƙe ta buɗe wajen ajiyar kayanta tana mai hawaye tana zaro kayan da ƙwaƙwalwarta ke raya mata wasu saƙonni kala-kala ciki. To fa ko me Saudat ta saka ta? Shin za ta iya aikatawa ɗin ko kuwa? Za ta fasa farin cikin 'yan uwanta ko kuwa nata? A hankali take zura kayan, hawaye na malala kan kumatunta. Matsawa ta yi gaban madubi ta shiga mulkawa kanta wani turare da Yaya Saudat ɗin ta bata, ta ce ta goga. Sai wata haɗaɗɗiyar humra ta shiga shafawa, kai ka ce mai take shafawa jikinta. Duk abin da take yi tana yi tana hawaye. Hannayenta biyu ta ɗora kan madubin, ta sunkuyar da kanta tana mai kallon kan madubin. Ruwan hawaye suna zuba saman kan madubin. "Ba zan iya ba, ki yafe min yayata," ta faɗa tana mai haɗiye wani yawu kamar mai aljanu. Haka ta yi wata iriyar zabura ta saka hannunta ta goge hawayen fuskarta ta fice daga ɗakin bayan ta saka ƙaton hijabi. Tura ƙofar ta shiga yi a hankali ta saka ƙafafuwanta cikin ɗakin ta soma tafiya saɗaf-saɗaf kamar wata ɓarauniya. Daidai wajen kayan abincin da ta ajiye masa ta ƙarasa, ta saka hannu ta soma buɗe flas ɗin. Ga mamaki sai ta ga an ci fiye da rabi. Ji ta yi kawai ta saki wani ƙayataccen murmushi, wani sanyi ya ratsa zuciyarta. Ta soma tattara kayan cikin natsuwa don kada ya ji ta. Yana kwance ya juya baya sanye yake da singlet sai wando da kaɗan ya wuce gwiwa. Gaɓoɓin jikinsa suka bayyana. Yalwatacciyar kyakkyawar fatarsa ta bayyana. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kanta ganin yadda gashin jikinsa ya kwanta luf-luf. Sai kuma ta sake ɗaga idanuwanta ta kalle shi kafin ta sauke su ƙasa tare da sakin ajiyar zuciya. Duk abin da take yi yana jin ta, ba bacci yake yi ba.
Baya son tashi, amma sai ya waske ya ga inda za ta dosa. Rumtsa idanuwanta ta yi ta soma tattara kayan. Ba ta yi zato ba kawai ta ji hannunta ya yarda wani kofi har sai da ya fashe. Ta buɗe idon tana mai zaro su kamar za su faɗo. Ta soma kiciniyar yadda za ta gyara wajen. Miƙewa ta yi ta shiga bayi ta ɗauko mofa ta dawo ta saka mofar tana sharewa kafin ta tsuguna tana tattara gilas ɗin. Bisa tsautsayi wani daga ciki ya caki yatsanta ɗaya. Da ƙarfi ta saka ihu har sai da ya saka shi juyowa yana mai kallonta. Ganin yadda ta yi wuri-wuri da ido sai kawai ya soma bin fuskarta da kallo. Ƙamshin turaren tun shigowarta ya soma bugar da shi, sai ya kuma shiga hancinsa lungu da saƙo yana zagayawa. Sakkowa ya yi daga kan gadon ya riƙo yatsan nata da take ta kurma ihu a kansa. Ga mamakinsa sai ya ga ma ba wani ciwo ne mai yawa ba, jini kaɗan ne ya soma zuba. Wani hankici ya samo ya tsoma ruwa ya shiga danna mata shi yana mai hura iska a kan yatsan. Sosai ta ji sanyi na ratsa ɗan yatsan nata. "Sai shegen kinibibi amma akwai raki," ya faɗa yana ƙarewa fuskar kallo. Ita kam sunkuyar da kanta ƙasa ta yi bata ce uffam ba. Miƙar da ita tsaye ya yi ya zaunar da ita kan gefen gadon ya soma tattara wajen. Sai da ya gyara shi tsaf ya shiga bayi ya watsa ruwa sannan ya fito. Har lokacin tana zaune wajen da ya ajiye ta. Wajen adana kaya ya wuce ya soma saka wasu kaya marasa nauyi. Miƙewa ta yi ta soma laluben hanya fita kamar wata makauniya. "Dawo ki zauna," ta tsinkayo muryarsa. Ba ta jiyo ba, ba ta kuma ƙara gaba ba, ta kame a wajen. Sannu-sannu ya taka har inda take, ya saka hannayensa biyu ya tallabo ta zuwa jikinsa yana mai hura hancinta yana sinsinar ƙamshin da ke jikinta. Hannunsa ɗaya ya saka yana zagaya wuyanta da shi. Cak ya ɗauke ta ya dire ta kan gado ya soma yi mata wasu irin wasannu masu wuyar faɗa. Ramlat kuwa ji ta yi lamarin ya soma fin ƙarfinta. Take ta ji ƙirjinta na bugawa fat-fat ba zato ba tsammani. Ta ji saukar bakinsa cikin bakinta. Lokaci guda ya sauya salo da yake mata. Tun tana mutsur-mutsur har ta risinar da kanta don ya fi ƙarfinta. A wannan lokacin ne a wannan ranar Mamman ya san Ramlat a matsayinta na ɗiya mace. Kuka take ba ƙaƙƙautawa, rarrashin duniya yake mata amma kamar ba da ita yake ba. Tsaki ya ja cikin ransa yana ayyana matsalar yara kenan. Ficewa ya yi zuwa kicin don sama mata ruwan ɗumi. Kafin ya dawo baccin wahala ya yi awon gaba da ita. Kallonta kawai yake yi yana jin wani nishaɗi na ratsa zuciyarsa. Hannu ya ɗaga sama yana mai gode wa Ubangiji da ya azurta shi da ɗiya. Gyara mata kwanciya ya yi, sai dai tunowa da ya yi ba ta gyara jikinta ba ya saka shi wucewa bayi ya soma haɗa mata ruwan ɗumi. Cak ya ɗauke ta ya shige bayi da ita. Ramlat na bacci ta ji ta cikin ruwan ɗumi. Da fari ta so ƙin zama, amma jin yadda ruwan ke ratsa ta sai ta koma ta yi lamo a ciki. Shi kam komawa ya yi ya shiga gyaran wajen tas, ya gama gyara shi yana shirin komawa ya ji motsinta a bayansa. Waigawa ya yi ya ga yadda take takawa a hankali kamar mai koyon tafiya, sai kawai ya ji tausayinta na ratsa sassan jikinsa. Ita kam Ramlat cikin zuciyarta ba abin da take yi irin tsinewa Yaya Saudat, duk ita ta ja mata wannan azabar ba ko tausayawa. Ɗakinta ya wuce don sama mata suturar sakawa. Sanda ya dawo ya iske ta sai rawar ɗari take yi. Da sauri ya ƙarasa inda take yana mai tallafo ta kan zuwa ƙirjinsa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.